أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعد به بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka a irin wannan wata mai sirri mai albarka, watan Rabiul Awwal, watan haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Yau muna wannan rana ta Asabar, 1 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 16 ga watan tara na miladiya 2023. Muna yi wa dukkanin al'ummar musulmai kafatan na duk duniya gaba ɗaya murna da ganin wannan wata mai albarka, musamman a ahalin tasawuf, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, musamman almajiran Maulana Shehu Ibrahim, wanda yake faɗa a haƙƙin wannan wata, haƙƙin sa hani alli Ibrahim alaha hilalu. To mune wa dukkanin 'yan uwa kafatan gaba ɗaya murnar watan maulidin manzon Allah. Muna da saƙonni jingim da yawa, sai dai lokacin namu takaitacce ne, saboda haka za mu taɓa gwargwadon abin da ya sawwaka a cikin 'yan waɗannan mintoci. Shi dai maulidi, kamar yadda muke faɗa a kullum, a luga ana nufin abin haihuwa, maulud, wato abin haihuwa. Akwai maulidul makan, akwai ainihin maulidin zaman. A inda aka haifi mutum ana kiran maulidin mutum, gurin da aka haife shi. Haka zamanin da aka haifi mutum ana kiran maulidin wani. Guri yakan zama maulidul makan, kamar yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce mauliduhu Makka, gurin da aka haife shi Makka. To in maulidin zamani ne, a shekarar giwa ya aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin zamani kuma har yanzu dai a watan Rabiul Awwal, a cikin rana, a cikin ranar Litinin. Akwai maulidul makani, kamar ainihin nahiyar da aka haifi mutum, ƙasarsa ko jiharsa ko local government ɗinsa ko unguwarsa ko gurin ɗaki da aka haifi mutum ana kiran maulid. To akwai kuma maulidi istilahi da muke faɗa a kullum. Idan muka ce maulidi a istilahi, wato farin ciki da Sayyidina Rasulullahi a zuciyarka, kai murna da manzon Allah. Wannan ko a Rabiul Awwal ko ba a Rabiul Awwal ba, ko kana yin maulidi ko baka maulidi, makasudin maulidi istilahin sa farin ciki da manzon Allah. Ai ta murna da farin ciki da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da abubuwa na nuna farin ciki. To wannan kuma a kullum kowane musulmi akan haka yake. To saboda haka yan uwa, muke isar da wannan sako a taƙaice na murna na wannan wata na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai maulidi istilahi ya kunso bayan maganar murna, akwai maganar karanta baitoci da waƙoƙi na yaban manzon Allah, ko na Larabci ko na Turanci ko na Hausa ko ma da kowane irin yare, ko yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ma ka karanci Alƙur'ani ɗin asalan da niyyar farin cikin ga da Sayyidina Rasulullahi, ko irin su Dala'ilu ko irin su Alburda ko dukkanin abin da yake da ibada ne aka danganta shi farin ciki da manzon Allah, to sunansa maulidi. Ba magana sai an kwana ba ko an kai wasu awoyi, a'a, ko mai kankantar lokacin da aka yi haka da niyyar wato kusaci ga Sayyidina Rasulullahi, to wannan shi ake kira maulidi. Shi yasa tarurrukan maulidi sun bambanta daga abubuwan da ake gudanarwa a ciki. Amma dai kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa atul buyuta min abwabiha, mazaje magabata da suka gabata a cikin wannan aiki na raya darerake na maulidi da raneku na maulidi da lokuta na maulidi, abubuwan da suka ajiye suka tafi akai galiban bayan an yi, an buɗe, an yi Alqur'ani, an yi addu'o'i, za a ci gaba da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a ci gaba da karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, jin yanda ya taso tun daga maganar a ɗaukan cikinsa, ko tun daga maganar kuntu kanzan lam uraf, a to maganar hasken nan na Sayyidina Rasulullah, a zo maganar auren magabatansa, a zo maganar ɗaukan cikinsa, a zo maganar wafatin mahaifinsa, Tun yana ciki, a zo magana mahaifiyarsa, a zo magana kakanninsa, a zo magana tasowarsa, sirar manzan Allah kenan. Sannan a karanta wa al'umma ɗabi'un manzan Allah, gaskiyarsa, amanarsa, tawabu'unsa da abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya tattaro ya ce da shi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Me yasa haka? Saboda ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine makasudin haka. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Wato wannan mazmunin aya, kyakkyawan koyi dai annabi za ku kalla ya kowar manzon Allah. To karanta tarihin manzon Allah da gwagwarmayar da ya sha a rayuwa, shi sa Maulana Shehu Ibrahim ya ce shi aikin maulidin nan muna yin istinbadin sa daga wannan aya, wa kullun naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Muna baka dukkanin labarin manzanni saboda abin da zamu tabbatar da zuciyarka akan haƙuri. Shehu Ibrahim yake cewa idan ku Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da yafi annabawa daraja da haƙuri da ɗaukaka da juriya, Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce saboda zuciyarsa ba tabbatar da ita, to mu ne da haku da a karanta mana tarihi na sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda mai koyi da shi. Kuma akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce mun yi mulahaza a kansu na abin da ya kamata mu a iya fahimtar mu a 'yan makarantar maulidi, wanda ya kamata mu mai da kai a kansu kuma mu farfaɗi wasu abubuwan da ya kamata mu guje su. Wannan mukan yawaita maimaita wannan abubuwa idan mota maulidi ya zo, saboda watannin maulidi a yanzu ba iya Rabiul Awwal bane. Mu kaɗai ɗin nan ba dan alfahari ba, in muka fara maulidi daga gayyace-gayyacen da ake zuwa nesa da kusa, akan kai har sai watan Ramadana ya zo, za ga an dakata da tarukan maulidi. Sannan wasu maulukan ma suna tsallakawa har ainihin watan Shawwal, watan irin Zulqa'ada. Kaga kenan hutun watannin maulidin inda ake irin waɗannan tarurruka ba su da yawa a hutu ɗin. To akwai abubuwan da ya kamata a ce mun daɗa tunawa kanmu, mun jawo hankalin kanmu don ya zama isarwa daga na nesa da na kusa. Musamman mu a nan zawiya kullum wanda suke tare da mu sun san wannan shekarun nan aru-aru. Mai yasa yadda kamata a dinga maimaita irin wannan? Saboda masu sauraron mu, masu kallon mu na kusa da nesa. Yana daga cikin abin da ya kamata mu jawo hankalin mutane, ‘yan uwa ma'abota maulidi. Wannan kam daman wanda baya yi bai yadda ba, to wani tsari za ka gaya masa? Amma rashin yinsa da rashin yaddarsa ba fa za ta tauye abin da komai ba. Rashin yin mutum ko rashin yadda da mutum shi ba zai yi maulidi ba, to idan ya yi maulidinsa a cikin zuciya na istilahi da aka faɗa ba da sunan maulidi ba, in dai sunan ne kamar da muke faɗa da mimun da wawun da lamun da dalin maulud, kace iya sunan ne ba za ka yi ba, amma kai za ka yi abubuwa na ƙaunar manzo Allah, ai ba nima dama mu abin da muke nema kenan. Ai ba sunan ne muradi ba, ayyukan ciki. To yana da kyau mu ƴan maulidi din, wato nasiha wadda ya kamata a yi wa ƴan uwa waɗanda suke taro a lamarin taron maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da kyau mu riƙa jawo wa kanmu hankalinmu, mu jawo hankalin ƴan uwa, mu tsaya akan koyarwar magabata, abinda magabata suka bi suka zauna lafiya akan harkar nan ta maulidi. Kada ya zama na mu ƴan baya mun shigar da wasu abubuwa wanda kwata-kwata magabatanmu sun yi gabas, mu mun yi yamma. Ba za mu samu manufa, ba za mu samu natija akan wannan abu ba. Menene abin da magabatanmu suka tabbata a kai? Abin da suka tabbata a kai, abin da muka lissafo ɗin nan, yawaita salati da taslimi ga manzon Allah, yawaita yaban manzon Allah. Yana daga ciki abin da ya kamata ce ɗan uwa mu sani, idan an zo gurin maulidi ba a surutu. Wannan babbar matsala ce. Za a zo gurin taron maulidi amma mutane ana gaya musu Allah ya ce, manzon Allah ya ce, amma suna hayaniya, suna surutu. Mu a iya fahimtar mu, a yanda muka gani, Allah ya saka shi wa Malam Tijjani bin Usman da Alhairi da sauran akaranuhu, daga nan ka tafi zuwa Maulan Musho Ibrahim. A gidan Shehu Malam Tijjani mun ga ko abinci za a raba sai an dakatar da karatu, an yi check, sai a ce to a raba abinci, saboda kada hankalin mutane ya tafi ana faɗa musu manzo Allah kuma ana hayaniya. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yanda alfarmarsa take a kaidu hayatihi, haka take har abadan abada. Kai bari ma abinda Allah ya baiwa manzon Allah cewa yi walal akhiratu khairul laka min al ula, gaban ka tafi baya yawa ya rasulullahi. Ma'ana gaban manzon Allah tafi baya yawa, abinda ake nufi goban annabi tafi yau, jibin annabi tafi yau.
Kamar dai wani babban mai jari ne da kasuwanci, kullun ribar da zai samu ta fi ninkin ta jiya da ta wuce. To Annabi sallallahu alaihi wasallama kullun sabo ne. Saboda haka yana da kyau yan uwa yan maulidi, idan an zo gurin maulidin manzon Allah, dan girman Allah ake yin shiru a lokacin da ake faɗin sayyidina Rasulullahi. Ko abinci mu idan muna maulidi wala ba ma san mu ga ana rabawa, ko ka zo kana raba ruwa ko wani abinci ko wani abin sawa a baki dai ya ɗau hankalin mutane. A'a, ba ca ake sai ka kwana ko ka kai wasu awoyi ba, amma dai ka baiwa manzon Allah girmansa da kimarsa. Ba a hayaniya, ba a hauragiya al'amarin manzon Allah. Haka muka ga magabata suna yi, muna yin koyi ne da magabata mu, shi yasa kullum muke ganin hasken al'amari. Saboda haka yin shiru a gurin maulidi yana da matuƙar mahimmanci, da kuma tsayawa akan abin da yake na manzan Allah ne. Ma'ana karanta sirar manzan Allah ta cikin littattafan magabata, ga littattafan sirori nan da yawa, ga rubutun ash'ar, wato waƙoƙi na yaban annabi na amda, ga sunan da yawa, ga irin su ishiriniya nan, su alburda, su ɗaibatul garra, su hamziya, su diwani da sauran ƙasa'idu da ake yi da kowane yare, ya zamana ba a yi su'ul adabi ba a janabin manzan Allah. Wannan kenan. To yana da kyau al'umma su gane haka. Yan uwa, za mu rera wasu baitoci na cikin abubuwan da ake ainihin karantawa a gurin ƙasa'idu na maulidi, saboda ya zamana man ɗan harraka kafin mu ci gaba da bayanin abubuwan da tarurrukan maulidi suka kunso. أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي يا حبيبنا المبجلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي يا حبيبنا المبجلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
قد كان خير مرسلي قبل الوجود الأولي ولم يكن من جندلي لأصلنا المؤصل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
يدر خير الخلق في خلقه والخلق سوى الإله الحق من ملك أو مرسل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
وشأنه شأن عجيب ورمزه رمز الحبيب، رمز الحبيب للحبيب في العرف غير مشكل.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
قال الإمام المعتلى متى أجاب ببلى لولا هدام مشكلة لعظم ما قد ينجلي.
أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yana daga cikin abin da yake mu 'yan maulidi mu kula da shi, shagaltuwa ɗin nan dai cikin ambaton manzan Allah. Wannan shine maganar raddoji, wasu abubuwa shekaru da yawa, gomiya da yawa, wato kamar ka kira shekara 20 ko 30 ba kaɗan daga tasowar mutum da rayuwarmu ba mai shekaru da yawa ba ce. Mun fuskanci tun a baya da aka yi wata daga ta raddi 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 a gurin maulidi, muka ce mu sam ba za mu zo mu shagalta da raddoji a gurin karatun maulidi ba. Muna nan akan abin da magabata suka ajiye mu. Yawwa, muna nan kuma mun ga amfanin haka. Domin ni babu yadda za in je in ta nazari a lamarin annabi, in zo kuma in zo in ta ambatan sunan wane raddi zan masa, wane raddi zan masa. Ita maganar raddi i'a ce, i'a ce. Akwai inda raddin Yake da amfani ga waɗanda Allah ya ba su damar yi. Amma mu idan muka zauna, daga zaunawa mun zauna, bayan an yi basmala, an buɗe min qabli hadin tafi zilali wa fi mustawda'in haythu yuksaful waraqu thumma habatal bilad la basharun anta wala mubghatun wala alaqu, sai a karanci tahni'a, sai mu karanci hudubobin Maulan mu Shehu Ibrahim, sai mu karanci Faidul Ahmadi, sai a ci gaba da sira ta manzon Allah, ana faɗar abubuwa na mujizun manzon Allah irin su Isra'i, irin su Mi'raji, da gaya wa mutane halayyar manzon Allah. A gaskiyar magana, mu gaskiya wannan shine kam wato gundarin abin da muka tafi a kai, kuma mun gari bar haka, alhamdulillah. To yana da kyau ƴan uwa, tunda fahimtar mu muke faɗa kuma fahimtar magabata. In nace magabata, ala ra'asi shiyuki, ba tare da kaskantar da kowane shehi ba, muna ikitibasi ne da Shehu Malam Tijjani bin Usman. Muna ikitibasi ne, mun ga idan an zo gurin nan karanta tarihin manzon Allah ake har safiya, a karanci alburda da har a zo a yi saukar alkur'ani, a zo a yi ɗaure-ɗauren auraye, wannan na kwana kenan. To kaga waɗannan abubuwa ya kamata mu ‘yan baya mu tsaya akan abubuwan da aka ajiye mu. Kada mu zo muna shagaltuwa da ambatan laifukan wane, laifukan wane, laifukan wane. Debate ɗin nan dai da ake, ko muhawarar nan, ko ƙalubalen nan da ake tuntuna ake yin su, har yanzu yi ake ba a gama ba. Sai mutum ya gama zaƙulo karatuttukansa gaba ɗaya, ya zo an yi cece kuce da sauran shi, wancan bai yadda ba, wannan ma bai yadda ba. To taron maulidi, manzan Allah zalla a cikin littattafan bayin Allah. Ina fata an fahimci wannan. Idan aka ce iya ambatan annabi ake, ba fa na nufin wai ba za a ce malam wane ya ba da gudunmawa a manzan Allah ba. Dan akwai waɗanda suke bakiya da irin wannan, annabi zalla ake faɗa. In dai zaka ce annabi zalla, kai ma gaya ma akai, kuma ka san wanda ya gaya maka. Idan ka zo maganar maulidi kuwa, baka isa ka cire gudunmawar Maulana Shehu Ibrahim ba a wannan zamanin, a wannan karni na ƙarshen duniya, a waɗannan wato ƙurun na ƙarshen duniya, baka isa ka cire Maulana Shehu Ibrahim ba. Ba mu ce sauran shiyanai ko sauran waliyai ba su ba da gudunmawa ba, amma in an yi wa duniya adalci a yanzu a duniya ta musulunci, babu yadda ake tururuwa, saboda daman yanda kai wa manzan Allah haka Allah zai ma. Maulana Shehu Ibrahim ya ba da gudunmawa a lamarin harkar nan ta maulidi, shi yasa ake tattaki daga nisan duniya, ya atuna min kulli fajjin abi, ya tina min kulli fajjin amik, daga dukkanin sassan duniya ana zuwa maulidin manzan Allah a garin Madinatu Kaula. Ba dan kuma saboda jagoran ta nan ya biyo, ta inda kai ta nan za a saka ma, aljaza'u min jinsil amali. To saboda haka yana da kyau ƴan uwa, idan aka ce Shehu Ibrahim ya ba da gudunmawa a maulidi, kai ma idan akwai naka wanda ya ba da gudunmawa, faɗi. Ai hadisi da ake cewa Buhari ne ya rawaito, ai hadisin ba na Buhari ba ne, ta nake hadisin Annabi ne. In ka karanta hadisin da Imam Muslim ya rawaita, ka ce Muslim ne ya rawaita, hadisin na Muslim ne, na manzon Allah ne. Ko ka ce Abu Dawud ya ce, ko Tirmidhi, ko Nasa'i. Saboda haka wadanda suke cewa kar ka faɗi wani a gurin maulidi, a'a, da Shehu Ibrahim suke ƙiyayya suke kushi, kuma rana ce hantsi ne da gidan kowa Shehu. Shi ya zaka ji na hani alle Ibrahim ala hilaluhu hilalun badale naziri na jamaluhu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
Hani alle Ibrahim ala hilaluhu hilalun badale naziri na jamaluhu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
Kafin mu zo mu karanta wannan kasida a iya tsawonta, insha Allah, in Allah ya ba mu lokaci, yana daga cikin abin da ya kamata mai mulahaza a kansa ga 'yan uwa 'yan maulidi. Muna ga magana ne ga waɗanda suke yin maulidi na kowane ɓangare, kuma idan mutum ya ji, wala Allah ya ɗabbaka abin zai amfane shi. Menene na gaba? Wato kiyayewa da isari da takaita jawabai idan gurin maulidi na gayyar malamai ne. Da yawa za a tattaro malamai jingim su zauna suna jira, kuma wala Allah a cikin malaman nan akwai waɗanda suke da gayyatoci da yawa, za su fara zuwa gurin wannan, sannan su je gurin wannan, su je gurin wannan. To zai zo su tarar wasu sun riga su, shi kuma wani malamin idan ya ga taro ya taro, sannan zai iya buɗe rigizarsa ya ta jawabi ga masu uzuri ga lokaci, amma shi kawai ya ƙi isari. To wannan abin yana daga cikin abin da yake kawo an haɗu dan Allah dan manzan Allah, amma wannan abin sai iya haifar da shahana'u a tsakani. Yana da kyau malami ya zama wayayye, watsakakke. Idan aka ce a minti 3 ma za ka yi jawabi, Kai ainihin ijazi, ka takaita a cikin minti 3 ka isar da sako, ko a minti 5, ko aka baka minti 10. Kar ka zo kana ganin wai mutane ka ce wai kai awa 2 ma ya kamata a baka. To naka ne, kai naka man, ka tara naka man, kai awa 10 ma, ko ka buɗe dandali ka isar da naka saƙon, za a saurare ka. Amma ba daidai ba ne da sunan malinta mutum a bashi minti 5, ga manya-manyan malamai, ga wanda aka gayyato, wasu ma suna nesa, amma ka zo ka wuce ka dinga cewa ka tsaya, kana ba za ka tsaya ba. To wa za ka burge? Ba wanda za ka burge. Wannan abun ma matsala zai jawo maka. To wannan isari yana daga cikin babban abin da muke kallonsa a cikin jawaban malamai iyayenmu. Ya kamata mutum ya lura a inda ya zo, jiransa ake ko ba jiransa ake ba. Minti 10 aka baka, da Allah kai minti 10. Kwata aka baka minti 15 kai, minti 20 aka baka kai, awa ɗaya ne. Ko ku gurin ma ba kowa, ana buƙatar kuma kai dogon jawabi, to nan kai awa 2 ko sama da haka, ya rage wannan. Amma ba daidai ba ne rashin isari ɗin nan. Akwai rashin ƙwarewa, akwai rashin ƙwarewa da lura da zamani da lura da haƙƙin ɗan adam. Malamai masu jawabi su kiyaye haka. A minti 3 za ka iya yin jawabi, a minti 3, idan ka san inda za ka kamo, sai ka taƙaita. Wannan isari ɗin nan ƙwarai da gaske yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye a wannan, domin za a yi ƙosawa da haka. Sannan mun riga mun yi magana yin shiru. Bata kamata kai in kana jawabi kana son ai shiru ba, amma idan wani yana jawabi ka dinga surutu, ko ka dinga surutu kana hayaniya, wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau mu mutunta lamarin kadarin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gano a wannan shekara, na kawo lokacinsa, masu yawan gayyata. Kaga kullum mu gayyatar mu ake. Mutum ne kawai zai zo ya kama takarda ya ce ya gayyace ka, daga nesa ya zo gayyace ka, ya san tsadan man Najeriya musamman a bana. Bai sani ba kana da kuɗin mai, baka da kuɗin mai, kana da abun hawa, baka da abun hawa, babur zaka hau, a Daidaita Sahu zaka hau, mota haya zaka hau, ya zai shi kawai ya zo ya cilla ma takarda ya tafiyarsa, kuma a nesa yake. To ya zaka yi da wannan? Ko da daddare ne, ya zaka yi da shi? Ala gafata malam mai gayyata, ka kawo aibi, a nesa kake, to kaddara nawa ne kuɗin mota daga inda ka gayyaci wannan mutumin zuwa unguwarka? Ba wannan nufi a iyakaran kaina ba, kowane malami, ga kowane malami da kake so ka gayyaci malami amma daga nesa, kawai ka rubuta takarda. Rubutun takarda ba shi da wahala. Yanzu nan matashi zai zauna, za a yi maulidi a unguwa kaza, ranar kaza ga watan kaza, ƙofar gida kaza, za a zauna daga ƙarfe 7 na dare zuwa ƙarfe 7. Rubutun ba wuya, sai ka zauna za ka san dare da tsawo. Yanzu na sai mu ce rubuta daga 7 na dare zuwa 7 na safe, kuma ya kai wannan, ya kai wannan, sai zai cilla ma takarda ya tafi ya baka, ya ɗora ma nauyin alkawari, amma bai sani ba kana da kuɗin mai, baka da kuɗin mai, kana da mota, baka da mota, mota haya kake hawa ko a Daidaita Sahu zaka, shi dai kawai yana can yana jiran ka. To lallai yan maulidi su dinga ba malamai kuɗin mai, su dinga ba madihai kuɗin mai. Su madihai daman wani lokaci da yawa duk karatun shehi, duk matsayinsa, in yana jawabi kawai sai ya gagara da madihi ya sai ya ce masa liki, shi karatun malam ya tafi a mako. Shi madihi za a yi wa ta liƙi, shi su madihai suna samun liƙi, amma duk da haka su ma a ba su kuɗin mai, a ba su kuɗin mai, hidima ce ga janabin manzan Allah, a ba su kuɗin mai. Sannan abin da ake wa madihai wani lokaci su ma ana jirge su. Madihi sai ya zo yana da guraren da zai je da yawa, amma sai a ce da Allah kai alfarma, za a gabatar da shi wani. Mun san ladabi a cikin tafiyar mu abu ne mai kyau, amma sai a ce kai haƙuri, za a gabatar da wani, kai haƙuri, sai a ajiye shi kawai kamar ma ba wani mai daraja ba. Bayan ku da yaban nan Hassan bin Sabit ya samu abin da ya samu, da yaban nan Abdullahi dan Rawaha ya samu abin da ya samu, da yaban nan Ka'ab bin Zuhair ya samu abin da ya samu, da yaban nan Khansa'u ta samu abin da ta samu, da yaban nan Maulan Mushe Ibrahim ya kai inda ya kai. Idza ka midan fikiri madahatu Muhammadan fasirtu zaka'an azdari biyas. Amma da yawa wasu mutane suna ganin kaskanci a gurin madihai. To madihai manyan mutane ne. In su suka fara zuwa a gabatar da su, ayi as-sabiquna as-sabiquna. Sai dai in shi mutum din ne da kansa ya ce a gabatar da wani a bakaci na, a gabatar da shi ya isari. Amma ba daidai ba ne a gayyato mutum, kai ka gayyato shi kuma ka zo ka jibge shi, ya ce zai tashi tafi, dan yi haƙuri, dan yi haƙuri. Ai ka suke ko sai ma jiki zai tashi tafi, da Allah dan yi haƙuri mana, dan yi haƙuri. To yanzu idan aka gabatar da wani malami, shi ma di yayi awoyi da yawa zaune, ya tashi zai tafi, aka man gaba yake da malamin. Ba haka ba ne, yana da uzuri.
Wannan ma yana da kyau mai malazo, suna da yawa irin waɗannan abubuwa. Saboda haka magana a taƙaice, kuɗin mota mu dai mun riga muna gaya mutane, in mutum ya zo, ni ba zan ma ƙarya ba, wallahi ba zan ma ƙarya ba. Maulidai da majalisai ga sunan a social media nawa, ka iya nema ta a lambar waya in tura ma karatuttuka gwargwadon abin da na iya, ko ka saurare mu ta dandalai masu motsi kamar Facebook da sauransu. Amma kawai ka zo kawai ka cilla min kai tafiyar ka garinku, wai kuma ka ce kana jira na, kana jira na kamar yaya? Kamar yaya kake jira na? Gobe ma fa gayyata ta za yi. Mun gaya muku sai mu wata 5 muna maulidi, a gayyace ka nan, a gayyace ka nan, a gayyace ka nan. Mu ba mu almajirai ne ai. Mu ba kuɗaɗe miliyoyi muka tara na ɗaukan wannan sponsorin ɗin tafiyar kanmu da kanmu ba. A taƙaice dai ina isar da sako don na san za a ji shi. Duk mutumin da zai gayyaci Aminu Mai Diwani, in dai a nesa kake, to ka kawo min kuɗin mota. Ba zan gaya ma nawa za ka ban ba, ka kaddara idan a motar da muke tafiya galan nawa za mu ci, nawa ne nisan unguwarku, nawa ne nisan garinku, nawa ne nisan jiharku, lissafa motar mu galan nawa za ta ci. Eh, in zo ka sai mana man, kai mana full tank, in ma za a dawo kai mana full tank, ka gani in ba za mu je ba. Ba neman kuɗi muka bai da maulidi ba, amma kuɗin wannan nukudar babba ce yan uwa. Kuɗin mai, kuɗin mota, gyau transportation, an nan ka kuɗin fetur, ba wanda bai san wannan ba. Saboda haka dan ka gayyacen kana nesa baka ba da kuɗin mai ba, baka san yanda zan zo, kuma ba mota ka turo ba. In mota ka turo ya abu ne mai sauƙi wannan. In mota ka turo wani sai zo shiga ka kai ni ka dawo da ni. Ko ba haka ba? Ka kai ni ka dawo da ni. Amma kawai ka cilla min takardar gayyata, shikenan ka tafi kana jira na, ban gayyatu ba. Wallahi ban gayyatu ba. Ban gayyatu ba, sai ka biya kuɗin mota ko ka kawo min mota. Ko ba haka ba ne? Yawwa, to wannan yana da kyau mun yi magana akan ta, kuma na tabbata sauran malamai da suke zuwa guraren maulidai za su ji daɗin wannan ƙwarai da gaske. Sannan yana daga cikin abin da yake afkuwa gurin maulidi, wata maulidi yana kamawa to 'yan da'awa sun samu cin kasuwa. An saki maulidin koyarwar, an zo ana shirme da da'awa da ifsha sirri ta ƙarya. Wasu a guraren maulidin da sunan su malaman jawabi ne, abubuwan da za su faɗa a littattafai dai malamai ma ba su je wannan, ba su ga wannan gurin ba. Kawai zuƙi ta mallace, kurafa ce, tatsuniyoyi ne. Zamani ne na globalization, a guri ɗaya ake. Duk mutumin da zai faɗi wani abu, Allah ya ce, annabi ya ce, darajar manzan Allah, darajar sahabbai, darajar ahlul bait, darajar sayyida Fatima da sauran jikokin manzan Allah, ya zamana in an tsiye ka ka san inda abin yake. Ko musamman mu yan Tijaniya, yan faila ta Maulan Mushi Ibrahim, kakka ka mana fatoyin ɗa'ifar da suke zagin sahabbai ka ce za mu yi itikadi da kai akan wannan, ba za mu yadda ba. An gane karatun nan? Yawa, malami ya san abin da zai faɗa na ilimi. In baka da abin faɗa kai shiru. Baka da abin faɗa ka zo ka ji Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, al-Fatiha, Allah ya karɓa. Amma tatsuniyoyi ba daidai ba ne. Sannan da awa da sharabtaka, na faɗa ina sake faɗa, ba ma ƙaryata jinin manzan Allah. In ƙarya kai alhaki a kanka. Amma da yawa da'awar shurafa'un nan, shurafa'u shurafa'u, musamman a wasu gurare abin ya zama abin tausayi. Kowa wai in bai ce shi sharifi ba ne gani yake kamar ba zai samu daraja ba. Kana al'umman manzan Allah wana ya sheka alfahari. Kana da baka san silsilar ka ba, baka sani ba. Za ka yi zama ma sharifin baka san kai sharifi ba ne. Sharifi janu da ya wuce Shehu Tijani, Shehu Tijani Abul Abbas. Oye ta yake sai da manzo Allah ya ce anta waladi hakan, anta waladi hakan. Amma yanzu matasa kawai yan buya gida da awar sharibtaka da da'awar shehanta da da'awar kaza, a dinga yin abubuwan da kwata-kwata an sauka daga ka'idar maulidi. Shi yasa wanda ya zo yana sukan, duk da shi mai suka dukkan mai kyau ba zai yabi gurin kyan ba. Dama shi munafiki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi, Allahumma inni a'udhu bika min halilin makirin aynahu tarayani wa qalbuhu yar'ani, in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan azaaha. Manzo Allah yana cewa Allah ka tsare ni daga aboki munkiri makiri, wato idansa kiwo na yake yi, idansa yana gani na, zuciyarsa tana kiwo na. In ya ga alhairi na ba zai yayata ba, amma da ya ga sharri na nan zai kwaza guri. To makiya maulidi su ba sa zuwa su kalli inda shukuran zo za wuyan mu ran da za mu maulidi ka ga me ake yi. Gurin maza daban, gurin mata daban. Kuma magana muke ta kasidun manzon Allah, a karanci alqur'ani, a yaban manzon Allah, a karanci sirar manzon Allah. Kuma haka gidajen sadatun mu yake. Ya za ka yi mana kuɗin goro da waɗanda suka zo sun mai da maulidi DJ? Ai waɗanda suka mai da maulidi har ma gaza shirme, ni ko zuwa gurin ba na yi, kuma ba na son su gayyace ni.
Zo sun mai da maulidi DJ da har ma gaza da shirme, ba ma yaban manzon Allah ake ba. Wataƙila wani ina inda dama ana inkarin maulidin, shi kuma wani jahili ne, wallahi ba wai inkari yake akan ƙiyayya ba, wasu ne suka zo suka rikirkita abin. Da yawa matasa ba sa jin daɗin irin jawabanmu, amma mu sai mun yi, saboda ba neman jama'a muke ba. Mu billahi azim la ilaha illa ba ma neman tarin jama'a. Wanda ya zo ya zo, wanda bai zo ba kenan. Amma maganar nanaye da sunan maulidi, maganar nanaye da sunan maulidi, maganar tambele da sunan maulidi, maganar abubuwa na maganganun da wasu ma sai su fidda mutum daga cikin musulunci da sunan maulidi, ba mu yadda da wannan ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda. Muna ga yan cikin mu wanda dama baya maulidi, ko kai da ko kai da mu dai mu yadda da wannan shirman ba. An gane ai. Da wasu abubuwa na batsa na shirme da sunan maulidin annabi, ba mu yadda da wannan ba, ba ma yi. Ina fata bai ci wannan. Yawwa, kiyaye. Idan an yabi manzon Allah, lokaci yayi, dare yayi, ba ku da abun faɗa, da Allah ku tattara ku tashi, Allah ya karɓa. An zauna an yi karatun Alkur'ani, an yabi manzon Allah, an faɗi sirar manzon Allah, dare yayi, 11 ne, 12 ne, ƙarfe 1 ne, ku tashi, Allah ya ba da lada. Amma bai zo ya kare a zo a ware irin gingima gingiman kayan sautin nan. Kana ɗaki ma ji za ka kamar hanta ka tana bugawa dum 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 dum. Ba kuma wani abu ake ba, kuma da sunan wai an mai da maulidin ma irin wannan. Wallahi ba haka maulidi yake ba. Muna gaya ma wannan a matsayin kallon da muka yi wa tafiya su Shehu Tijjani bin Usman, su Shehu Malam Ino, su Shehu Malam Sani Kafanga, su Shehu Malam Atiku. Ba haka maulidi yake ba, ko matashi ba zai ji daɗi ba sai mun gaya masa wannan. Na fata an gane wannan. Yawwa, a kiyaye wannan. Da masu jawabin kansu da sauransu da wata ƙarya, a kiyaye. Na kama magana ikitiladi tsakanin a zo a haɗu samari da 'yan mata ana cakuduwa, akwai matsala. Akwai matsala ƙwarai da gaske. Daman wai masu inkarin namu wai suna gani ai haɗuwa maza da mata ne yake jawa. To me yasa ba kwa zuwa inda ba a haɗuwa maza da mata? Me yasa ba kwa? Sai dai akwai wata manufa a cikin zuciyar ku makiya, ba don ku maki ba. An gane karatun nan? Sannan mun yi maganar wannan, saboda haka za mu koma dai cikin yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alayhi salatullahi thumma salamu salatan turakina ila ma takassasa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
Ali Ibrahim laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نوالوه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
طير من كل العوالم أصله كما طير وطيرا لذاك فعلوه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
To har yanzu yana daga cikin abin da ya kamata mu isarwa da al'ummanmu don maulidi, kuma dai mune muku murna da kamar wannan wata mai albarka. Allah ya ba mu damar hidima ga janabin manzo Allah da zuciyanmu da jikinmu da komai namu, albarkar annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau idan mutum zai maulidi ya samu kayan sauti ɗin haɗaɗɗu. An gane ayi? Inda daddare ne ya samu fitulu haɗaɗɗu. Amma musamman waɗanda suke gayyata mu, ko ba haka ba? A samu cikakken haske saboda recording, saboda social media sama ta cika da maulidi. Su cika ta, zamani ne. Allah shine zamani. Shehu Ibrahim ya yi amfani da waɗannan abubuwa na zamani. Mu cika sama da maulidin manzon Allah. Sannan kai mai jawabi ka kiyaye harshenka daga maganar su'ul adab da rikodin ake yi. Za a iya ainihin ɗaukan ɗan wani abu wanda kai ka faɗi alhairi dubu, amma kana ganin mutane a gabanka ka faɗi abubuwa waɗanda kai baka san rikodin ake ba. Dan da yawa wasu daga cikin al'ummanmu ba su san ta kan harkar social media ba. Bai san ta kan harkar social media ba.
Social media abu ne mai dubin alhairi, kuma akwai akasin haka. Yawwa, kar ka kuskura ka zo da da'awa da bisha'i sirri ka ce za ka ke magana a gaban social media. Kar ka zo kana zance da karkata kai har tara. Kuma ta gurin recording din ma za ka iya gani an turo wani guri za a yi program. Amma wai kafin malamin ya shirya tuntuna an fara ɗaukan hayaniya. A sai malami ya zauna an gama shiryawa, kuma 'yan kwamitin maulidi su tsayar da matasa waɗanda za su ke hana yara surutu, hana mata surutu, a yi tsit. An gane ko? Yawwa, a ce malami ya gama shiryawa za a yi, da an gama daidai karatu, da an gama daidai karatu, ɗas kai mai rikodin ɗaya, kar ka ɗauko abin da ba haka ba. Don so da yawa za a gama majalisi kuma sai a ci gaba da hira, sai ga tana kawowa kuma. An gane ayi. Ana je a majalisa kwanan nan, ba akwai wani shugaban majalisa ba da ya magana sawa sanatoci kuɗaɗe, ya fara wannan maganganun, sai a gaya masa 'yan talabijin ba su yanke ba, sai da wannan abin ya ja matsala. Saboda haka yana da kyau masu rikodin su san me za su ɗauka, me za su saki. An gane yayi. Duk lokacin da ka ɗauki abin da yake barna ce, maza ku goge dan kakka zama kaya da barna. Yawa, kiyaye wannan ɓangaren kwamiti na yin shiru. Idan da rana ne haske ba sai an sa haske ba galiban, amma dai maulidin dare muna ga 'yan maulidi haske ya wadata, kayan sauti ya wadata, kuma a yi shiru. Ai waɗannan su ne abubuwa ina manta ku tuna mu, muna da waɗannan abubuwa da yawa. Haske ya wadata inda daddare ne, kayan sauti ya wadata, kuma a yi shiru. Ni na daga cikin fahimta ta, duk darajar ka, duk girman ka a malinta, na ka zo gurin maulidin Annabi kana ta hayaniya, kana tafawa, to ni da masu ɗaga waya ana cikin maulidi kawai ana ce zaka ji hello hello hello. Akwai kan guraren da ake shiga na manya manyan fada, manyan fada ko wasu ofisoshi da ake shiga, wallahi baka saka daga waya a wurin ba. To ya gaban manzon Allah? Saboda haka mu a gurin mu babu ladabi ana faɗin manzon Allah ana surutu. Mu a gurin mu ba ladabi ba ne, ba ladabi. Na'am, eh, kuma janareto idan ya shigo cikin da'ira a samu waya a jona a jono janareton daga nesa in ba ku da wuta. Kada ƙararsa ta shigo cikin gurin maulidi, ku ƴan maulidi, kada ƙarar janareto ta shigo cikin maulidi, gurin maulidi, ko yara su zo suna ta zirga-zirga. Da yawa akwai waɗanda san ƴaƴa ya yi musu yawa, ba na sunna suke ba, ba na daidai ba ne, sai su ɗauko ƙananan ƴaƴa su ajiye suna ta hayaniya. In ka san za ka kawo ɗanka ko jikanka gaban jama'a, ta ko koya masa ladabin yin shiru. Kada a harare shi kai tsammanin kai aka harara, Annabi ya fi ka, ya fi shi. Yawwa, ba amma ba fa ta yan kabotari ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, dole ne ku koya wa yara nizami. Waɗannan abubuwa muna faɗar su ne gwargwadon fahimtar bayan mun ɗabbaka wasu. Dan uwa, idan akwai abubuwan da na ɗan manta, duk da dai lokaci ya riga ya ja, yana da kyau a ce an gaya mana kulawa da in malami ya tura wakili, kakka ce ai to malami nawa zai kasu. Wani sai a gaishe shi maulidi 10 a rana ɗaya. Ko a yau a taƙaice wajen guda biyar ne da ni a yau ɗin nan kawai rana farko. Sai a tura wakili, sai ku raina wakili. Sai a tura muku wakili, sai ku raina wakili. Ai kamar musamman mu ƴan nan kusa ma, ai na faɗa tintini kuma zan sake faɗa, duk matashin da yake gama kusa da ni kenan Tudun Wada, ko yake cikin Tudun Wada, ko Gawuna, ko Gwagwarwa, ko Brigade, ko Tudun Murtala, ko Rimin Kebe, ko makamantan irin wannan, a kwanan shekaru gaba ɗaya kana matashi, wataƙil ka guje mu dan muna gaya ma kakkai da awa da isha'i sirri, kaka kawo faira barna, kuma sai ka gudu kana kin mu, kuma bayan mun yi gaba kuma ka zo ka ce dole kuma ni zan je ma, ai ka zalunce ni. Amma na nesa da ya gayyace ni, mun masa afuwa, a nesa yake, shi ta muka yi mun faɗi uzura shi, mun faɗi abin da zai mana, ko ba haka ba ne? To saboda haka muna tura wakilai dan ka san majalisa ce ta rainan matasa, sa'anninka da yayyanka da ƙannanka. Duk wanda muka tura ma, mu muka tura ma shi. Yauwa, mu muka tura ma shi. In ka wulaƙanta shi, mu ka wulaƙanta. Kuma kai ma ka dawo makaranta, eh, ka dawo a ci gaba tare da kai. Saboda haka sai a ajiye wakilai a wulaƙanta su, an raina su, yara ne. To me yasa ka gayyace mu? Me yasa ka gayyace mu? Aikin Allah, Allah zai iya komai. Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Allah zai yi komai, inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu kun fayakun. Amma aikin Allah wakilci ne. A wajen ɗaukar rai akwai mala'ika ɗaukar rai, A wajen ruwan sama akwai mala'ikan ruwan sama, a wajen raba arziki akwai wannan mala'ika, akwai raqibu a cikin, akwai sauran abubuwa Allah dai ya tattara, amma hakikatan Allah ne yake yi. To dan adam ku ajizi ne, ka ce kai ba za ka yarda da wakilci ba, ba daidai ba ne. In an tura ma wakilci, ka yarda da wakilci kawai. Yawwa, domin su ma din da haka za su rayu. Yawwa, wannan shine ya kamata a ce a riƙa sanin wannan daga cikin maulidi. Sannan za mu magana da masu bibiyar karatuttukanmu a harkar WhatsApp, musamman a harkar WhatsApp. Munan zawiya shekarun nan 30 ba ɗaya ko 30 muna da tsari. A kwanan shekara gaba ɗaya 300, 354 ko 360 a kwanakin shekara, duk wanda zai zo nan ba ma cewa ba mu sisi, ba ma cewa ba mu kwandala. Qul la as'alukum alaihi ajran kenan. Ba mu taɓa cewa wane ya zo ya kawo mana wani hadiya mu dora masa wani ba. Amma matuƙar kana ɗan makarantar mu, kana ɗan zawiyar mu, hidima in maulidin manzan Allah ya zo na zawiya sai kayi. Ba mu yadda ba sai kayi hidima a janabin manzan Allah da gwargwadon samunka, da gwargwadon samunka. ₦1,000 za ka kawo gudunmuwar ranar maulidinmu kafin ba ranar, 2,000 za ka kawo, 100,000 za ka kawo, miliyan za ka kawo, akuya za ka yanka, kaza za ka yanka, saniya za ka yanka, raƙumi za ka soke. Wannan a hidimar maulidi ba ma kara, sai mun faɗa. Saboda haka yan zawiya sun san wannan, suna da kwamiti na ɗora wa kowa gwargwadon abin da zai iya. Akwai alal aƙalli, ko ba haka ba? Akwai kuma wato itlaƙan da aka yi shi gwargwadon iko. To saboda haka yan nesa da suke bin mu su ma yan zawiya ne. In ka cika ɗan zawiya a da kake, muna da gidauniyar zawiya wadda muna da account number, za mu faɗa yanzun nan. Yanzun nan za mu faɗa daga duk inda kake sa mata. ₦100 ce, ₦200 ce, 500 ce, 1,000 ce, 10,000 ce, 100,000 ce, miliyan ce, sa. Yawwa, wannan shine in dai kai ɗan zawiya ne. Ba mu gaya wa wanda ba ɗan zawuyan mu ba, kai ma in ba ɗan zawuyan ba ka ji gingirin, ku kafa taku a cikin inda kuke. Ku kafa kuma ku yi saboda hidindimun maulidi. Idan ma abin ya yi yawa, hidindimun aikin zawiya suna nan. Saboda haka akar mu kuma Allah karanto min sunan account ɗin nan da lambar account mu gaya wa al'umma, Malam Awwalu. Kuma mu faɗi lambar ka, sunanta Gidauniyar Yaɗa Ilimin Addinin Musulunci da Soyayyar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Account number 0004121725. Zan sake maimaitawa: 0004121725. Da Hausa, wato Jaiz Bank. Jaiz Bank da Hausa, 0004121725, Jaiz Bank. Idan ka tura abin da za ka tura na gudunmawar zawiya a maulidi, da 'yan zawiya muke na nesa da na kusa da 'yan online, duk mutanenmu ne. Saboda haka mun ba gaya ma wannan, ka iya taɓa lambar shi wanda yake jin alert, shin kuɗin sun shigo ko ba su shigo ba. A lambar waya 07063697889, 07063697889, 07063697889. Sunansa Malam Awwalu. Yawwa, sunansa Malam Awwalu. A cikin duk program da zamu yi, ko da mun faɗi irin wannan kun faɗa ba, ni ma ina faɗan lambar wayata. Wannan kuma ta neman karatu ko neman ƙarin bayani ko kai min addu'a, za ka iya taɓa ni akan lambar waya 070 36 23 27 21. Abubuwan da muka faɗa na tsare-tsaren maulidi ba iyakarsu kenan ba, ɗan tsakurowa muka yi gwargwadon kallon yadda magabatanmu suke yi. Nutsuwa, karanta tarihin manzon Allah, rashin wato hayaniya a guri da sauran abubuwa da muka faɗa, da matasa 'yan bana bakwai da suka mai da maulidi nanaye. Duk abin da aka ce gaɗa ce da 'yan mata ta fi daɗin yi ne. Mu kuma so muke abin ya ɗore, don ba zai yiwu ka sanya wa harkar sufanci ƙazanta da shirme da.
Da baragada ka ce haka magabata suke ba, ba ma yarda da wannan. Ko ka zo ko baka zo ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, fahimtar mu muka faɗa, wannan maganin mun gwada ya ci. Ko ba haka ba? Mun gwada ya ci. Mu yana daga cikin ka'idar zawiya ma, ba mu taɓa rubuta takarda mun tura wa Alhaji wane ba ya kawo mana gudunmawa, da shi muka dogara. Shekarun nan ko mun taɓa yi? Ba mun taɓa yi ba. In kaga mun kai wa Alhaji wane, masoyi ne kawai, kar ai bai sani ba. Wannan kuma ya rage ruwansa, mu ba wani abin sa muka nema ba. Kuma in ya kawo gwanima, ba ma tura wa cewa dole sai gwamnati ta yi mana kaza. Yana daga cikin abin da muka taso a nuna wa matasa tsayawa da kafarsu. Wallahi mana taimako. Muna mika ta'aziyyar mu kuma mawa dai ga ƙasar Morocco, ƙasar da Shehu Tijjani ya tare kuma a nan kabarinsa yake. Rashe-rashen da aka yi na irjafi, wato girgizar ƙasa, Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suka yi asarar dukiyoyi Allah mai musu da dukiyoyinsu. Haka nan ba za mu bari ba ƙasar Libya ɗin nan da dubun dubatar al'umma suka rasu a sakamakon ambaliyar ruwan sama, Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda suke rasa dukiyoyinsu Allah ya mayar musu da alhairi. Kuma wannan wata muna maraba da watan Maulidi, muna murna da ƴan uwa, ƴan uwa a shagalta wajen salati da taslimi ga manzon Allah, wajen hidima, wajen nutsuwa da sauran abubuwa, kuma a kiyaye duk abin da zai kawo kace nace. Ka yi aikin ka kawai, lakum dinukum waliyadi. A shagalta wajen aiki. Shehu Ibrahim yana cewa alaihi salatu lillahi summa salamu, a'udu ila shuguli wa shuguli shugulu. Allah ya saka shi nan mu da alhairi. Shehi na Malam Ino Madabu, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya ƙara albarka a zuri'o'insa. Shehu Malam Tijjani bin Usman, Allah ya saka masa da alhairi, Allah ya albarka cikin zuri'o'insa da sauran shehannan mu duka na Kano da ma na Najeriya da ma na duniya gaba ɗaya. Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya saka musu da alhairi. Matasa da ake ta kai kawo ake cicciɓa juna, Allah ya ƙara muku arziki, Allah ya ƙara muku fatahi, Allah ya ƙara muku madadi, da ƴaƴayenmu da jikokinmu na tsatso da na ruhi, Allah ya mana albarka, Allah ya albarkanci wannan zawiya, Allah ya maimaita mana alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كيف تقع رقيك الأنبياء يا سماء ما ولها سماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم يسعوك في أولاك وقد حال سنا منك دونهم وسناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Za mu sake maimaitawa masoya na nesa da kusa, musamman 'yan zawiya da suke jihohi. Ba sai sun sake bugo mala awala sun tambaye shi account number ɗin zawiyar su ba. Sunan akan account ɗin Gidauniyar Yaɗa Ilimin Addinin Musulunci da Soyayyar Manzon Allah. Ta zawiyar gashi nan mai diwani Tudun Wada. Wannan an daɗe da kafa wannan saboda shananmu da suke ta kira mu miƙe, mu miƙe. Muna da wata ƙa'ida. Duk laccocin da magabatanmu suka gabatar a shekarun nan 30 ba kaɗan, in ba mu je ba an je mana. Galibin kashi 90 a cikin duk abin da ake kiran matasa su miƙe su kafa kansu da kansu, wallahi mun saurari abin kuma alhamdulillah laya tana kin rufi. Allah ya fidda yabanya cikin fari. Saboda haka duk daga inda mutum yake zai iya sa kuɗinsa na gudunmawa ko taimakon ma kanta zawiya ɗin akan ga ainihin wato ita suna account ɗin gashi nan, gashi nan an haska ma kai mai kallo, gashi nan a rubuce. Yawwa, za ka ga lambar account, ga lambar account nan, 000 41 21 72 sai 5, 000 4121 725. Ka taɓa mai Jaiz Bank.
Jaiz Bank, sunan Larabci ne ma, Jaiz Bank. Ga lambar shi wanda zaka taba ka ji yaya kuɗaɗen sun shiga, 070 63 69 78 89. Wannan shine a taƙaice. Allah ya ba mu dacewa, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa muka yi wannan, ba lallai sauran karatuttukan mu yanzu su dinga zuwa muku ta shafukan nan ba a yanzu, saboda bana akwai wani usulubi da muka ɗauka, amma inda ake zagayawa za ku iya tarawa da mu akan shafuka na Shura TV ko M Aminu Mai Diwani TV ko Faila TV, Faila mai Faila, ko Ruhul Adab TV, ko kuma wanda suke bin mu ta WhatsApp ko kuma YouTube mai suna Awwal D Diwani. YouTube ne, YouTube channel ne na Awwal D Diwani ko Amina A Faira. Duk wannan a YouTube channel kenan, Awwal D Diwani ko Amina A Faira, wannan masu YouTube channel ne insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wallahi na manta da wani saƙo, ai mana afuwa. Abinda nake kira ga 'ya'yan shehannai da jikoki da mashehannan da dukkanin muƙaddamai, wato in dai muna so mu kawo ƙarshen wanda suke baɗala da sunan ɗariƙa, su ce suna keta shari'ar Allah, ko ba haka ba? To shi jagoran ne zai takawa almajiransa birki in ya ga alamar haka. Kai shehi ne ko ke shehiya ce, ko kai ustazi ne ko ustaziya, kai ɗan shehi ne ko jika, waɗannan da suke jawo ɓarna da keta shari'a, kai jagora, kai za ka takawa almajiranka birki. Ni a nan ko alama na gani ta tambele, takawa mai wani abu birki nake yi. Ba shi da rawar gaban hantsi a nan. Sai wato sallah daga liman take ɓaci. Matukar jagora, saboda ana girmama shi, zai ƙyale barna, to ya kawo barna a cikin tafiya. Kuma shi Ibrahim bai yarda da wannan ba, manzon Allah bai yarda da wannan ba, Allah bai yarda da wannan ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Aminu Abubakar Mai Diwani.